Ɗan talaka bai da gata, wanda bai san wani ba haka zai mutu a wulakance, a kaskance. Kowa fagan-fagan da buge-buge yake ta yi. Wannan wani irin mulki ne? Wannan wani irin jagoranci ne? Wannan wani irin shugabanci ne? Wannan wace irin al'umma ce wannan? Da waɗanda suka yi ritaya suka gama aiki aka cinye kuɗin ritayar tasu, kuɗin fanshinsu da gratuitinsu an cinye. Wannan kan ko maganar sama ba a yi. Miliyoyin mutane ne a ƙasar nan wanda sun cancanta a ba su kuɗin fanshinsu da gratuitinsu, ko a state ko a local government ko a federal. Na rantse da Allah sai dai hawan jini ya kashe su. Mutum ya gama wahala, ya yi bautar aikin gwamnati shekara 35 ko sama da haka, ya zo ya gama aiki, shi bai iya kasuwa ba, ballantana tafi kasuwa, bai iya zuwa noma ba, don duk gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare a ofis ne da sa hannu a fayil. Kana gama za su mangare ƙeyarka, baka ma shirya ba za a ce kai ritaya fa ka ta zo, za a sallame ka. Ɗan abin da ake bayarwa bayan an yi ritayan, haka za ku zo kamar mabarata ku yi ta zabga layi a sakatariya a state ko a local government, ba za a baka ba. Da yawansu wallahi malam hawan jini ne yake kashe su. Kuma ku je ku hira da su, ko 'yan jarida su tattauna da 'yan fansho da 'yan gratuity, nawa ne aka biya, wanda ya biya din nawa ya biya. Wani daman kuɗin 'yan fanshon da gratuitin ma shi shugaban shi zai ɗebe ya zuba a aljihunsa, da su zai je ya yi kamfen, da su zai je ya nemi wata kujera, da su zai tura 'ya'yansa su je wata ƙasa su mai da kuɗin talakawa da kuɗin bayan Allah da suka yi bautar ƙasa, suka yi aikin gwamnati, sun cancanta a basu, ba za a biya su ba. Duk a Najeriya ake wannan abun, musamman mu a arewa. To suna nan, sai dai mutum ya zo ya ƙare rayuwarsa ya ta fitowa ƙofar gida tun yana karanta jarida har ya wayi garin kuɗin sayan jaridan ma babu, ba za ta sayu ba. Tun yana dubawa a waya, tunda ai dan boko ne, yana ta dubawa me ake ciki, me ake ciki, billahi azimu zai wayi gari kuɗin da zai sa datan ma babu. Ya zo ya ta faɗa da manyan 'ya'yansa, yaransa 'yan mata sun raina shi. In za a fita gida ba za a nemi izininsa ba, haka in ya dawo ba san yaushe aka dawo, san yaushe aka dawo ba, saboda baya iya komai. Wata yarinya ta kira ni tana ta faɗa, ta ce, "Malam, wace irin rayuwa ne? Ubanmu baya mana komai, ya yi ritaya ya zo gida a zaune yake, sai mamanmu ce take ta fita tana nemowa. Aurenmu ya zo bai sai mana komai ba, wance ta haihu bai mata komai ba." Na ce ke masa haƙuri, ai kun gama cinye shi ne tas. Lokacin da yake da ƙarfinsa da lafiyarsa, ai lokacin ba kya ma duniya, ko kuma kina jaririya, baki da bakin da zaki faɗa. Yanzu tunda kun ƙarar da shi, ya yi ritaya, kun cinye kuɗin albashin, kin zama budurwa yanzu, ke ma kin kai gabar ki ta kai kafaɗar ki ta fara kaɗawa, za ki fara zagin ubanki. Haka na samu na zabge ta, na zubar da ita, na wuce kawai. Amma da rashin kunya ba, ka zo ka ce abin nan bawan Allah ya sha aiki ya wahala, to ina za shi? Yawanci ma'aikata gwamnatin nan kun san ko gona ba sa zuwa. Ai yana daga cikin kuskuren da ma'aikacin gwamnati yake, wai shi wai ofisa ne shi, kullum ya kare a ofis baya noma. Zaka gane kurenka wallahi ran da suka sallame ka, za ka gane, za ka nemi inda gona take sai ga idan ka ya rufe, yaya abun yake ne, baka iya ba, saboda rayuwarka gaba ɗaya ta kare a ofis ko a local government ko a state government. Ku gyara. Shi wannan a kamfani yake aiki. Akwai fa masu aiki kamfani fa kullum suna aiki kamfani, kuma kana kaiwa lokaci zai kore ka. Ballantana ƙasar nan ma da babu doka, sai a kore ka kuma ba ka da kotun da za ta bi kadunka, ka zama expire products, sai a nemi wasu a kawo. Ka zo ka zauna a gida, kana zaune kullum kana jiran in za a ɗaura aure ma a gayyace ka. Wallahi an zo invitation din ma ba za a baka ba, sai a ce kai wuce gaba, ba wa Alhaji ne. Tun kana sa 'yan rigunan ka masu kyau na zaman ofis ɗinka, har kowa ma ya gane tsabar wanki da guga ya karar da rigunan nan naka sun fa zama tsofaffi, har ka wayi gari baka iya shiga cikin mutane. A da kuma idan ka zo gurin zaman kai naka ne, kai kaɗai kake zama, kowa sai ya bada wuri. Yanzu kuma ba kai ake yi ba, ba sana'a, ba gona, ba komai. Idan soja ne ko ɗan sanda ya ritaya, babu. Watakila mai ɗan dama-dama in an buɗe wani kamfani a ɗauke shi chief security.
Sai a ce kai ne mai kula da masu gadi, da kuma babban soja ne kai. Wallahi haka suke wa mutane, malam, haka suke. Ya kamata mu rinka gaya wa kanmu gaskiya. Let us know the reality. Mu gane yaya rayuwar take. Duk wanda bai gane rayuwar ya take ba, zai yi da na sani, ya ce zai yatsa. To kuma wannan kullum ina yin bayani don mu gane cewa masu mulkin mu akwai hakkin mu a kansu su kula da rayuwar irin waɗannan mutane. Ban maka magana cikin tsofaffi wanda dattawa mata da suke gari a zube, ubanta ya mutu, mijinta ya mutu, kowa nata ya mutu, an tafi an barta, gidan gadon ma ta sayar da shi, yanzu ta koma zaman haya, ba ta da mai kula da ita. Dattawa nawa ne 'ya'yansu sun mutu mata, ba mai kula da su? Sai kai mamaki ya suke rayuwa, ina suke cin abinci. Ta yi sana'ar ma babu idan sana'ar, ta yi ƙoƙari ta wani babu, sai dai makota su rinka taimakonta. A haka za ta mutu, ba wanda zai taimake ta. Suna nan birjik a gari. Yanzu wani tsohon zaga shi ba aikin gwamnati yake ba, shi gona baya iya zuwa, ciwon suga ya kwantar da shi, ga kafarsa ciwo, sanda yake gogawa, ‘ya'yansa ba sana'a, wani ma ‘ya'yansa lalatattu ne, yana zaune kullum sai dai ya fito ƙofar gida a zo ajiye mai kujera a mai da shi, baya aikin komai, baya iya ciyar da gidansa, baya iya ba da kuɗin cefane, baya iya biya wa yara kuɗin makaranta. Idan lokacin sallah yayi baya iya wa yara ɗinkin sallah. Kawai shi dai mai gida ne, gashi baya komai. Sadakar ma ba wanda zai zo ya ɗauko ya bashi. Masu kuɗinmu da attajiranmu da gwamnatocinmu babu waɗannan a cikin ƙamus ɗinsu na taimakon waɗannan mutane, babu, babu su ne. Wannan ba mai wai aikin gwamnati mai gratuity ko mai fansho ba. A'a, dattijo ne ɗan gari kawai yana zaune. A haka suke ta mutuwa tsofaffin nan, sai dai ka ji an ce ai wani ya mutu, oh ya mutu, to Allah ya ji kansa, an binne shi, ko damuwa ma ba a yi ba. Haka suke ta mutuwa. Allah bai zai iya, wato wani ɗan adam bai zai iya biya maka buƙatarka da Allah bai biya maka ba sam. Inna ahadan la yastati'u an yamna qada'u Allah ankum. Malamai suka ce ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Haka Allah ya faɗa. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama da arziki da jin ƙai, ba wanda ya isa ya riƙe. In dai Allah ya turo ma arzikin ka, ba wanda ya isa ya riƙe. To tunda ya kawo maka, to ka taimaka wa wani mana. Allah ya buɗe ya ta baka, ya ta baka, kai ba za ka taimaki wani ba. Yanzu mota idan ka je gidan mai ka ɗura mata mai na 60,000, 70,000, in ka hauta kana cin moriyarta, alal aƙalli akwai salansa tana fidda iska ai ko in ka taka ta tana fitarwa. Kai wani irin mutum ne an baka ka riƙe ka cinye kai ɗaya, ba wanda zai more ka? An taɓa rayuwa haka? Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul hakim. Duk abin da Allah kuma ya riƙe, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya sake muku shi. In kuma akwai, kai Allah ramma sai ka gaya mana. Akwai? Na'am. Wal man alladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Gobe insha Allah za mu tashi qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.